Amma ina buƙata idan ka ci karo da wannan bidiyon nawa, don Allah ka yi min sharing ɗin wannan bidiyon. Kuma sannan ina so ya je kunnen 'yan uwanmu musulmi ne gabaki ɗaya. Wato za ku gani ina farin ciki kuma ina murmushi. Na rantse da Allah abubuwan ne suka burge ni. Saboda irin yanda aka ɗauki wata ƙasa da sunan ƙasƙantacciyar ƙasa na farko, an fita dukiya, kuɗinta, an fita dukiya, an fita komai. Ana tunanin ta wajen jin daɗi an fita komai da komai. Aka zo aka rinjayi wasu ƙasashe, ashe duk ƙarya ne. Kuɗinsu ya fi na kowace ƙasa daraja. Suna hawa manya-manyan motoci, suna mallakan gidaje, suna mallakan kamfaninnika, su ne ɓangarorin fetur, su ne ɓangarorin zinariya, duk wani abu na jin daɗin rayuwa babu abin da ba su da shi. Kuma sannan suka zo aka ce za a kare su, aka zo aka yaudare su, aka ce za a siyar musu makamai, za a siyar musu bama, za a siyar musu jiragen yaƙi, za a bar su, su da kansu ma suna tunanin cewa sun girmi wasu ƙasashe a yankin Middle East. Ashe jama'a duk ƙarya ne. Wallahi azim duk ƙarya ne. Yau sai gashi ƙasar da aka sa mata takunkumi sama da shekara 40, aka karya darajar kuɗin ƙasarta, da a ce ta yi biye su, ta yi musu biyayya ma, a yanzu haka kamfani ɗaya ba za ta iya ƙirƙira a cikin ƙasarta ba. Amma haka ta koma ta yi haƙuri, ta koma cikin gidanta, ta kama addininta, ta kama alkur'aninta. Yau sai ga waɗanda suka je suka kama duniyar, Allah ya ba su duniyar, suka kama duniyar, aka ba su jin daɗin duniyar, wanda duk wani abin da ake sawa a duniya sai an sa da su. Yau sai gashi nan ƙasar da ba komai bace ta koma gefe, ta je ta dinga ƙere-ƙerenta, saboda tsabar sun samu duniya fa jama'a. A bar su yi ƙere-ƙere ma hana su aka yi. Aka ce ai mu muna ƙerawa kuma za mu kare ku kuma za mu saida muku. Da wannan dukiyar da suke da, da a ce wannan ƙasar da ta zo ta gaddabe su a yanzu, wannan dukiyar da suke da, da a ce wannan ƙasar da ta gaddabe su a yanzu suka rasa yadda za su yi da ita, da ita take da shi, na rantse da Allah, Allah kaɗai ya san yadda musulunci zai ci gaba. Amma haka suka haƙura, suka zo su da kansu. Yau idan kaga cokali su suka ƙera, in kaga ashana su suka ƙera, in kaga ludayi su suka ƙera, in ka sha lemun kwalba su suka ƙera, duk wani abun da kake ganin suna amfani da shi a ƙasarsu su suka ƙera, aka hana na kowace ƙasa ya shiga, su mutu. Idan kaga abun bindiga su suka ƙera duka, aka ce fa aka hana su komai ya shiga ƙasar kuma komai ya fita ƙasar, ba za a saida musu ba, kuma su ba za su kai wasu ƙasashen a siya ba. Aka maida su saniyar ware. Yau gashi nan sun zo sun zama zakara a idon duniya, kuma an rasa yadda za a yi da su. Na rantse da girman Allah, ka saki kowa ka kama Allah, wallahi dan adam ba abin da zai yi maka. Sai gashi nan sun zo su din an ba su kuɗin, an ba su gidan. Yau kuɗin su yana ɗaya daga cikin kuɗaɗen da suka fi kowane kuɗi daraja a duniya. Eh, yau man su yana ɗaya daga cikin man da ya fi kowane mai daraja a duniya. Yau zinarin su yana ɗaya daga cikin wanda ya fi kowane zinari a duniya. Yau idan gine-gine kake so na ban mamaki cewa za ka yi, ba ma a doron duniyan nan kake ba, to ka zo gurin su. Idan yawo buɗe ido kake so na banza a yanzu, na ka zo ka ji daɗi, ka yi iskancin ka, ka yi abin da kake son ka, kamar ba a ƙasar musulmi kake zuwa, to ƙasashen su za ka zo. Yau sai gashi ƙasar da aka maida ta baya tana musu lugudan wuta. Sun kasa kare kansu, barantana ma waɗanda suka ɗaura su a wannan turbar suke kallon su allolin su kare su, su ma sun kasa. Yau sai gashi ana cewa mizal inan yayi nan ɗin kuma ya je yayi aikin, su kuma ba su da ko cokalin da za su ce yayi nan ya je yayi aikin. Ina kuɗin yake? Me amfanin kuɗin? Me amfanin benayen? Me amfanin gidajen? Me amfanin kyan ƙasar? Kun je kun biyo ƙasar da ku kuna ganin cewa za ta muku komai, yau gashi nan kuna kuka kuna cewa ta bari ana fatattakar ku, kuma ku kun kasa kare kanku. Ku kare kanku ma kun kasa, barantana ku kai harin kuma ku yi tunanin samun nasara. Kuma ita saboda taurin kukewa na ganin cewa fa da in bi wanda Allah ya tsinewa da wanda Allah ya gaya mana cewa ba abokin zama ba ne, gwara in zauna a cikin kaskanci. Yau gashi ta zama mai izza a duniya. Ko yau aka gama yaƙin nan, wallahi jamhuriyar musulunci ta zama mai izza, ta yi izza a duniyar nan, ta yi musu abin da suka yi shekara 100, shekara 40 suna biyayya, amma biyayya na banza. Idan ka ɗan goce muku ma, su ɗin za a haɗa baki a yi munafurci a zo a yaƙe ka. Yau sai gashi nan tana kai harin ita kanta ma waɗanda suke ganin cewa ta kare ita kanta bata kare kanta ma, barantana ta kare su. Ita kanta ƙasar da suke ganin cewa idan da sai da ita ne za su yi rayuwa, wato ƙasar mamaye, ita kanta yau tana cikin bala'i. Ƙasar da ake ganin cewa ta fi kowace ƙasa fasaha da arziki da makamai da komai a baya, amma a yanzu gashi nan babu shi. Jama'a, wallahi mu gode Allah.
Na rantse da Allah, duk abin da za ka yi kake tunanin cewa wai idan ban bi wani ba zan shiga uku, ko kuma wani zai iya kashe ni, ko kuma zai iya hana ni wani abu. Yau ina me amfanin kuɗin? Me amfanin dukiyar? Me amfanin gine-ginen? Me amfanin abu? Tun da gashi nan kai da kanka yau baka da ko cokalin da zai kare kanka, ko cokalin da zai kare kanka. Idan ka ce za ka yi ƙoƙarin da za ka yi ƙera kanka, za a ce a ka bari, in kai wasa ma a kurara ka. Wallahi Jamhuriyar Musulunci, mu ko yanzu alhamdulillah, ko yanzu wallahi mun ga addu'ar mu in take tafiya. Ko yanzu idan kaga mun yi kuka, sai dai mu na farin ciki. Yau gashi nan ta addabe ku, ita kaɗai ce wacce aka hana ta komai, aka hana ta ta ji daɗin komai, ba ta da komai, amma haka ta koyi ƙirƙira, ta koyi ƙerawan, har ta zo ta ƙera abin da ku waɗanda kuka ɗauka ɗin su ne iyayen gidan naku, ta zo ta ƙera abin da su kansu wannan tsoron suke ji. Yau ina ƙasar mamaya? Ina masu cewa za a yi gireta tasu? Ina masu cewa dole za a yi musu biyayya? Gashi nan kuna kallo ta zo. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ce Allahu akbar. Da Allah ku yi min share din wannan bidiyon, ina so ya je gun waɗanda suke ganin cewa wasu ne za su kare su. Ku je yau ya je. Wannan ƙalubale ne ga 'yan siyasar mu na Najeriya na gida, wanda kuna kallo ana kashe danginku, ana kashe iya, ana tare da ƙauyukanku, ana kashe yaranku, kuna kallo kun kasa yin komai saboda tsoron American ɗin. To kar ku manta, akwai lokacin da irin wannan damar da ta zo a yankin Middle East fa za ta je can. Kuna ji kuna gani, haka za a zo a dinga muku da gargaza ku, ba abin da za su iya yi muku, barantana su kare ku, kuma dole kuma a zo a hukunta ku. Wallahi azim sai ya zo arewacin Najeriya. Wallahi ko ka fara ba zan yi ba, sai dai kawai mu ci gaba da addu'a. Jama'a, Allah sa mu dace. Wai jama'a, ya ake so ƙasar American ta yi ne? Ina za ta sa kanta ne? Wai kuna labarin cewa ƙasar Rasha a yanzu haka ta mamaye Taiwan? Har na ce ƙasar Rasha, ƙasar China. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauke musu hankali, hankalinsu ya dawo Middle East. Daga wannan lokacin ƙasar Rasha daman kamar jira take yi, ta mamaye Taiwan ga baki ɗaya, kuma ta ce tana jiran American ta kawo mata ɗauki. To fa yanzu American tana kuma tsoron kai mata ɗauki saboda ta ga irin ɓannar da ƙasar Iran take yi musu a yankin Middle East. Yanzu ƙasar Iran a American a cikin tsaka mai wuya take, ta rasa ina za ta kama. Jama'a dai kun san Taiwan wani tsibiri ne da aka ware shi daga China, kuma wanda China ta ce ita bata ɗauke shi a matsayin wata ƙasa ba, a matsayin ƙasa ta ɗauke su. Wanda kwanakin baya aka yi ta cece kuce, har American ta je ta jibge sojojinta, har ta je kare ƙasar, ta yi komai. Amma ƙasar China a wani lokacin ta rabu da ita. Amma yanzu ƙasar China ta samu dama, nan da nan kawai yanzu gashi nan ta zagaye ƙasar, ta mamaye ta gabaki ɗaya. Ba a maganar Taiwan yanzu, sai dai a ƙirƙira maganar China. Yanzu ba maganar ta, kuma ga American ɗin tana kallo saboda irin masifar da take ciki a yanzu. Yanzu fa American a cikin masifa uku take, ta rasa ina za ta kama, kuma kowanne ɓangare target ɗinta kawai ake jira, matsawa tasowa ake so ta yi, ita kuma tana tsoro. Tsokanar ta ake, ana ƙoƙarin ta taso, ita kuma tana tsoro. To fa yanzu haka Taiwan tana hannun China, China ta ƙwace ta. Kuma dama a duk duniya ƙasashe guda uku ne a yanzu suke ganin, ƙasashe guda biyu ne suke ganin cewa idan yaƙi ya yaƙi za su iya yi wa ƙasar Iran haƙo, za su iya tsayar da ƙasar Iran ta ɓangare biyu, ta ɓangaren sulhu, ita ce China, ita ce Rasha. To yanzu gashi ba za su iya tunkara China ba, saboda China ita ma yanzu tsokalar su yaƙi take yi, tana neman su da faɗa, amma sun koma sun yi shiru tunda ta mamaye Taiwan. Sai kuma China, sai kuma Rasha. Rasha kuma ba za ma su tankare ta ba saboda ga Ukraine can tana da gargazar su. To yanzu su waye ne za su tsayar da Jamhuriyar Musulunci? Duk duniya babu, sai dai Allah. Duk wasu ƙasashe da ake ganin cewa idan ta ce musu karku, idan suka ce su tsaya za su tsaya, babu su. To yanzu dai ana nan ana jiran American a Taiwan, amma ta koma gefe ta yi shiru saboda ta tabbatar da cewa ba interest ɗinta za ta samu a wannan gurin ba. Ita kuma China ta mamaye, kuma ta jibge sojojinta da makamanta a kan ruwa, tana jiran ƙasar American ta so, kuma ta yi alƙawarin cewa ƙasar American tana kai mata hari, to ita ma fa za ta mata lugudan wuta ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, abubuwan dai sai ƙara rikicewa suke. Ubangiji Allah sa mu cika da kyau da imani, shine kawai. Na rantse da Allah, ma cire wani buri yanzu a duniyan nan, ko za ka yi kaza ko za ka yi kaza. Mutumi na, ka nemi lahira kawai, ka yi burin ka cika da shahada, shine kawai, babu wani abu. Allah.